Daga unguwar Ɗan Agundi layin Mai Gasara, wata shi'umar karya ce kuma ta samu taɓin hankali har ta kai ta ciji mutane biyar, guda daga ciki kuma ya riga ya ma ya riga mu gidan gaskiya. Wakilinmu Yusuf Ali Abdallah zai warware mana zare da abawarsa.
A yanzu haka dai tuni yan uwa da iyaye na Faruk Usman, guda daga cikin wanda ya riga mu gidan gaskiya biyo bayan cizon wannan karya a wannan unguwa ta Ɗan Agundi, suke can suke zama makokin rasuwar ɗan uwan nasu. Sadiq Usman ɗan uwa ne shaƙiƙi ga marigayi Faruk, kuma shine wanda ya jiyarsa a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ya bayyana inda ranka cewar yau kimanin wata 1.5 kenan da wannan cizo da wannan kariya ta masa, amma bai faɗa ba. Haka ne sanya sannu a hankali ciwo ya rinka bin jikinsa har ta kai ya galabaita, ƙarshe kuma ya riga mu gidan gaskiya.
Ni nake jinyarsa, ni yake gayawa. Sun tare kare ne, sun gan shi da gudu a titi, suna ƙoƙarin su riƙe shi, in mai shi ya zo yana nema a bashi abin shi. To kuma sai kare ya cije shi, ba shi kaɗai ba, da abokanansa ma.
Shi ma dai Anas Usman ya ƙara da cewa matasa biyar wannan kariya ta ciza a wannan unguwa. Yanzu haka dai bayan mutuwar Faruk, ya ce akwai wani shi ma da ke can asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano yana karɓar magani. Amma ya ce sauran ukun su ma dai an musu waccan allurar rigakafi domin dai kaucewa faɗawa cikin hatsari.
Wajen su biyar ne karen ya ciza, amma shi ne kaɗai kwanansa ya ƙare. Ɗayan ma yana asibiti, yana can rai a hannun Allah. Sauran kuma guda uku suna nan suna tafiyarsu, amma an tura su lalle lalle su je a yi musu allura. Matsalar da ta faru, ba su je an musu allura da wuri ba. Da sun je sun taru abun, insha Allahu to zai zo da sauƙi.
Tun dai matasa suka samu nasarar kashe wannan mahaukaciyar karya wacce ta addabe su da cizo. Shin kowane mataki ya kamata a ɗauka, musamman ma idan an samu mahaukacin kare da ke cizon mutane? Tambayar kenan da muka yi wa wani likitan dabbobi, Dr. Sanusi Atiku Sanka, wanda ya bayyana cewa da zarar an sami irin wannan, ya ɗauko karen da kuma mutumin da ya ciza a kasu domin gabatar da gwaje-gwaje.
Idan kare ya yi cizo, ba sai lalle ya ciji mutane da yawa ba. Da an ga ya yi cizo, to a yi maza a kama karen nan in zai kamu, sai a je da shi wurin likitan dabbobi da mai karen nan a yi tambayoyi. Idan ya yi wa karensa rigakafi na ciwon haukan karnuka, wato rabies, to shi kenan, wanda ya ciza ɗin za a je da shi asibiti, likitoci sun san me za su yi masa, likitocin mutane. Amma idan bai masa wannan rigakafin ba, to a nan likitocin dabbobi za mu riƙe wannan karen.
Haka na Dr. Sunusi ya ƙara da cewa lalle wannan karya kara ƙona ta bayan kashe ta, a gaggauta yanko kanta a kai shi gwaji a asibitin veterinariya da ke Gwale.
To Allah ya kiyaye.